Da yawa daga cikin 'yan boko na ƙasar Nijar ba su da kishin ƙasa, musamman masu kiran kansu intellectual. Ina tunanin wannan bidiyo ya kamata a ce duk wani ɗalibi na ƙasar Nijar da ma wanda baya cikin ƙasar Nijar amma kuma ɗan Nijar ne, ya kamata a ce gaba ɗayansu sun saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshen shi, saboda don su ne kawai na yi wannan bidiyo. Yaro ne zai taso tun yana ƙaraminsa bai san komai ba, a saka shi a makarantar boko. Idan Allah ya taimake shi yana fahimtar wani abu, har ma Allah ya buɗe masa ƙwaƙwalwa yana gane abubuwa sosai a cikin ilimin boko, har ya zurfafa wannan ilimin nashi, har ya zurfafa wannan karatun nashi shi nisa, wani lokaci har ma ya gama diplom ɗin da yake so shi, wani lokaci ma zai fita ne can wata ƙasa domin ya ƙarasa karatunsa na boko. Abin takaici, yana gama karatunsa, maimakon ya dawo a cikin ƙasarsa Nijar shi amfanar da ita wannan ilimin da ya koya tsawon shekaru wanda iyayensa ko kuma gwamnatin ƙasarsa suka kashe masa kuɗi, ba zai wannan ba. Zai tsaya ne cikin wata ƙasa can ta daban wadda ita ta riga ta ci gaba idanun duniya, ya tsaya a cikin ta shi mata aiki a matsayin wanda ke ba da wata rawa mai mahimmanci domin ganin cewa watan ƙasar ta ci gaba, alhali shi ƙasar shi Nijar tana nan a baya. Musamman ma Faransa, mutanen Faransa ne ke wannan sosai. Da yawa daga cikin ɗaliban da ke zuwa can 'yan Afirka su yi karatu a matsayinsu na ɗaliban Afirka, za su yi karatu ne a can Faransa. Suna gama wannan karatun nasu, su kuma mutanen Faransa, kasancewar mutane ne masu tunani sosai, suna gane cewa wannan ɗalibi yana da hazaƙa sosai, ai zai iya samar da wani ci gaba ne a cikin ƙasarsa idan ya zo, zai iya ƙera wani abu da zai iya saka ƙasarsa ta ci gaba sosai a idanun duniya. Saboda haka me ya kamata su yi? Za su yi encadrer wannan ɗalibi ne a inda suke, su yi masa duk abin da yake so, su nuna masa cewa zama a cikin Faransa shi ne ya fi dacewa da shi, shi ne ya fi zama alheri a gare shi a cikin rayuwarsa. Shi kuma kawai ba tare da ya yi wani dogon tunani ba zai yarda ne da tayinsu, sai ya tsaya ya amfanar da ƙasar Faransa ilimin da ya koya da kuma irin baiwar da Allah ya bashi. Shin baka jin baƙin cikin ganin cewa kowane ɗan ƙasar Faransa zai fito ne yana taƙama da ƙasarsa, yana bugun gaba cewa wai shi ƙasar shi France ta ci gaba sosai, amma kai ƙasar ka Nijar tana nan baya? Wannan bai isa ba ya saka maka kishin Nijar a cikin zuciyarka? Mutane gaba ɗaya suna alfahari da ƙasashensu cewa sun ci gaba, kai kuma kana nan kana da damar da za ka iya dawowa a cikin ƙasar ka Nijar domin ka ba da contribution ɗinka wajen ganin cewa Nijar ta yi développer, amma ba kai wannan ba. Kana can wata ƙasa can ta waje, kana ta jin daɗinka, kana ta amfanar da watan ƙasar, alhali ba abin da ya dace kai ba ne. Shin baka da kishin ƙasa ne ko kuma ya? Ina amfanin karatun da kai kenan? Idan kana wannan, to kai ba cikakken ɗan ƙasa ba ne. Sannan akwai wata magana da wasu ke cewa wai su waɗanda suka yi karatun boko ai su ne masu ilimi, su ne kamata suna ba da shawarwari, su ne suka san rayuwa, su ne suka san komai. Wannan ba gaskiya ba ne gaba ɗayan shi. Karatun boko daban, sannan kuma fahimtar rayuwa da kuma tafiyar da tsarin ƙasa da kuma samar da hanyoyin ci gaba a cikin ƙasa, wannan wata baiwa ce kawai daga Allah. Mutane nawa ne suka yi karatun boko har ma suka ƙare, amma suna nan ba su amfanar da komai ba a cikin ƙasarsu? Amma wasu kuma ba tare da sun yi wani dogon karatun boko ba, sun san kaɗan daga ciki, su ne ke kawo abubuwa na musamman wajen ganin cewa ƙasarsu ta ci gaba. Kai wasu ma ba su yi ma karatun bokon ba gabaki ɗai, amma kuma suna nan su ne ake damawa da su domin ganin cewa an tabbatar da ƙasa cikin ƙoshin lafiya domin samar da wasu sabbin abubuwan da a da babu su. Kenan ku daina wai tunanin cewa sai iya wanda ya karatun boko ne ko wanda ya nisa sosai ya samu diplom 17 ko kuma diplom 700 a cikin karatunsa na boko, wai shine zai iya zuwa ya ba da shawarwari ko kuma shine wai zai iya kawo ci gaba. Akasi ma, da yawa daga cikinsu su ne ma ke kawo mana matsala a cikin ƙasarmu, saboda da su ne Faransa take amfani domin juya musu ƙwaƙwalwa, domin ba su tunanin cewa su ya kamata su gina rayuwarsu, in ya so rayuwar ƙasarsu su bar ta kawai. Matuƙar su suka ci gaba, to babu ruwansu da mutanen ƙasarsu. Da yawa Faransa tana amfani da su ne domin kawai ta mai da ƙasarmu baya, ƙasarmu Nijar kenan.